Wannan yaron ya ce yana neman shawara ta, ya ce zuciya ta ɗebe shi. Wata matar aure ta yaudare shi, ya kuma je ya yi zina da ita. Ya ce kuma wallahi, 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 wallahi bai taɓa yin zina ba, sai a wannan lokaci da wannan mata ta yaudare shi. Ya ce abin da yake damunsa yanzu ji yake kamar ya fita ya bar musulunci. Duk yadda aka yi yaron nan mutumin kirki ne, tarko ya fada. Ya ce ji yake kamar ya bar musulunci. Malam, yaya zan yi na tuba? Yaya zan yi Allah ya yafe min? Ya ce bai gushe ba yana ta yin nadama mara yankewa. Kuma abin da ya dame shi matar wani ne. In ya tuno, in ya ma tuban sai tuno ai matar wani ne. Kun ga takardar nan yanzu Malam Kirma ya bani ita, don kusan halin da al'ummar ku take ciki. Kaga cewa yayi ta yaudare shi. Abu na biyu, matar aure ce. Abu na uku, bai taɓa yin zina ba. Abu na huɗu, bai taɓa yin aure ba. Abu na biyar, yana cikin nadama mara yankewa, ya rasa inda zai sa kansa. Abun lura a nan gurin shine, kafin na bashi amsa, ko in ce da farko, kai din Allah ya ƙara maka imani, kuma wannan nadamar da kai din wannan shi yake nuna kana da imani. Insha Allah Allah zai yafe maka. Insha Allah. Ka je kai ta tuba. Ban san iya adadin tuban da zan ce kai ba gaskiya, amma dai zan ce ma kai ta sallar nafila, kai ta azumin nafila, kai ta qiyamul laili da aka yi bayani, sai ka ji a jikinka cewa kai wata ibadar da Allah zai yafe ma. Ni ban san iya adadin ta ba gaskiya, tunda ni ban taɓa karanta wani nasi da ya ce ga iya addu'ar da zaka yi dan kayi zina da matar wani, kayi zina da matar wani, saboda zinan da bambanci, wannan zina wancan, wannan kuma kaga matar wani ne. To ban karanta nassin da ya ce ga iya istighfarin da zaka yi an yafe ma ba, amma kuma Allah zai yafe ma. Ina maka albishir, Allah zai yafe ma. So daga yau ka je ka ta sallah, ka ta karatun Qur'ani, shine zai baka kwanciyar hankali. Kuma ina ma albishir, baka ridda ba, baka bar musulunci ba, dan zina bata fitar da kai daga musulunci ba. Kuma abin da kai wannan din shine abin da ake so mutum musulmi idan yayi laifi yayi kuka, ya zubar da hawaye cewa abin da ya bai kamata ba, ya shiga damuwa. Wan nadamu ala ma fata, kai nadama akan abin da ya gabata, kuma kai alƙawarin ba za ka kuma irin wannan laifin ba. Insha Allah Allah zai yafe ma. Ka yawaita sadaka, ka yawaita aikin alheri, ka matsi Ubangiji, ka matsa kusa da shi ta hanyar yi masa bauta da yawan karatun Alkur'ani, zai taimaka wajen baka kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya. Abu na biyu shine, ya ce matar aure ta yaudare shi. Wannan yana nuna ashe ana iya samun matar aure ne ta nemi wani ta nemi wani namiji. Ashe suna yi, ashe ba sharri ba ne, ashe ba kage ba ne. To in wannan ya bayyana, to me ya kamata mu yi? Sai mutum ya sa ido a gidan shi. Na sha fada ina maimaitawa, da yusi wanda bayi da kishi shine yake barin matarsa tana ko ina tana zuwa. Baka da tsari a rayuwarka a gidanka, matarka tafi karfinka, tana yawo ko ina. Ba sa son zama, in suka samu gindin zama mata yawo ne da su, yawo yawo. Da ta yi sati ɗaya sati biyu kamar allura ake mata, dole sai ta fita. Musamman Allah ya sa tana da mota a hannunta, kuma ta iya, kuma ta samu freedom, za ta yi ta zuba mai ko baka ba ta kuɗin mai ba. Kullum kana outing tana outing, kuna waje gaba ɗaya. So wallahi malam, in an buɗe maka wannan shafin yana nan barkace, ba shi da daɗin ci. Yaudara da ha'inci da cin amana da matan aure suke wa mazajensu. Na'am, ina iya faruwa, wata mijinta baya zama, matafi ne. Wata kuma yana gidan ba shi da lafiya ne, ba da cikakkiyar lafiya, so ba ta iya samun wadatuwa da gamsuwa da shi. Wata kuma an yi auren ba ta son sa ne, kyamarsa take yi, kawai dai tana biyayya ne. Wata kuma tsabar shedanci ne da rashin mutunci, tana da mijin, tana da wasu a waje.
Wata kuma ƙawaye ne suka yaudare ta. A garin nan wani bawan Allah wata rana ina karatu yake gaya min, yake cewa, "Malam, ni ɗin nan da ni aka yi ba da wani ba." Yace akwai kawalan mata a garin nan, kawalai ku faɗa da babban baki da wasali, sanannun mata ne da gidajensu da komai, sun kama gida. Kuma saboda yaudara har za ka gansu da 'yan 'ya'yansu, amma kawalan mata ne. Ko mazajen sun sani ko ba sani ba, duk wata irin mace da kake nema, in Allah ya sa da mata ne suke zuwa su kai musu hotunansu da lambobin wayansu. Yanzu akwai WhatsApp, akwai kaza. So za a ce duk wanda ya zo yana nema kaza, ki ba da lamba ta, ga hotona. Kuma wallahi tallahi ya ce matan aure in ka zo ma za ta ce maka mai aure kake so ko mara aure. Wannan na san mutumin nan, wani dalili ne yasa wata ran na yi wani karatu ya ji hankalinsa ya tashi, ji yayi ya zo ya same ni ya ce, "To bari in baka labarin da baka san shi ba, na ji kana ta wani bayani, dan da ka san wannan bayanin da ka kara da shi." Ya ce ni ɗin nan abokina ne, ni abokina ne, ni ma faru ni na je na gwada na gani. Lamba waya ce aka bani, aka ce in kira in yi mata magana. Ya ce zan gwada ne ba wai dan in yi ba. Ya ce na kira ta, na tambaye ta, na ce kaza kaza. Ina kira ta ce wacce ake so? Ta fara ce mai aure kake so ko mara aure? Sai ya ce mata gaskiya shi yanzu baya son mara aure saboda matsalolin zamanin nan da cututtuka da waye. Ta ce gaskiyarka, masu aure sun fi aminci. Alal akalli mai aure tana da wani kwaba, an san ba ta yawon zinace zinace, ba a mata tsammanin ciwon sida ko kanjamau a tattare da ita. She is fresh fresh in terms of wani bai santa da yawa ba, ba ta karuwanci, ba a tsammanin akwai cuta a jikinta. Don haka sai a ba da lambarta. Ka san ya suke yi? Idan ta bayar za ta kira ta ce to an samu, za ta caɓa kwalliya ta yi wanka. Ta ce, ya ce wallahi wasu matan da 'ya'yansu a hannu sai su nemi izinin mazajen su ce za su je unguwa, sai su taho gidan wannan matar kawaliyar, sai su ba da 'ya'yan nasu a riƙe ita, kuma sai a tafi da ita hotel, a je yini ne za a yi da ita, a in mai gidanta baya nan watakila a kwana da ita ko na makamancin wannan. Ta ce wannan matar tana da wurin wasan yara, ko da mace mai zinan ta zo tana da 'ya'ya ƙanana, za a zuba su cikin yara su je su yi wasa. Ya ce kuma wallahi malam, za ka shiga gidan ka ce ka ɗauka matar aure ce, da hayaniya za ka ji da waye da sauransu, amma a falo za ta zo ta zauna da kai. Duk irin matar da kake so a garin nan za ta nuna maka a hotuna, sai wanda ka zaɓa. Ga ko da lambar wayarta. Ana yi. Ya ce kuma ya je har an ba shi lamba, har an yi alkawari da shi, an ce kaza. Ya ce to ki dan jira ni da Allah, zan je in abin nan duba wani hotel za mu zaɓa wanda ya fi dacewa. To dama ya ce ya je ne ya tabbatar ana yi ko ba a yi. Wannan mutumin yanzu in na ga dama zan iya kiransa a waya zo ya muku bayani. Kuma a garin nan ake yi, kuma gidajen ba ɗaya ba ba biyu ba. Garin nan da kake gani malam akwai ta'adi, ba ƙaramin ta'adi ba. So shi yasa wallahi ku kiyaye iyalanku, ku kiyaye 'ya'yanku. Kuma duk wanda kaga yana da tsaro akan iyalinsa yana sa ido, ka daina ya zargin sa. Duk wanda ya san me ake ciki a wannan zamanin, wallahi ba zai wasa da iyalinsa ba. Kuma duk muninta, kar ka ɗauka wai matarka wai a'a kai kana ganin ta gaje gaje ne. A'a, li kulli saqitatin laqita. Kowane abun tsuntuwa da ya faɗi akwai mai tsintansa ai. Shedan ne sai zayyana musu. Kuma yaya zaka gane in matar aure tana zina? Baka da wata hanya. Kuma rashin tsoron Allah ne akwai shi. Kuma mun ba su dama, suna da zabga zabga manya manyan wayoyi a tattare da suna iya magana da kowa. Matarka tana iya communicating da kowa, kowa yana iya magana da ita, ba wanda ba ya iya magana da ita, dan ba kafa mata wata doka ba. Kai dan zamani ne, ka ce a bata yanci, a bata hurriya, freedom. So wannan bawan Allah matar aure ne ta kira shi ta yaudare shi. To kenan masu aure sai su kula da iyalinsu. Duk inda matarka za ta je, inda hali goya ta a mota, ɗauke ta ka kai ta, sa ta a gaban mota, kuna hira kuna tafiya. Ƙarfe minti nawa za ki fito? A yau minti a bai ba wani mai, ku je ku gaisa kawai ku dawo, ba wani matsala ai. Wallahi ba takurawa. In za ka jira ta, kwantar da kujera ka jira ta, ba laifi a ce ma direba ne an faɗa ɗin sai me. In na ga dama zan ba ku labarin mutumin da shi da kan nasa ya kai matar tasa don ka san halin da ake ciki.
Da kansa ya kai matar tasa wani gida, ya tafi ya je ya dawo, ta ba shi awa 2, awa 3, sai ya canja lokacin, sai ya dawo kafin lokacin. Da ya dawo kuma insha Allah ya tarar bata gidan, kuma wannan gidan ta tambaye shi za ta je tana ina, yara suka ce mata ai ta fita ta tafi can. Akwai wani abokinsa kuma daman ya san yana neman ta, nema na fasadi, ashe cap gidan abokin ta tafi. Kuma hakan aka yi. Kawai sai ya buga mota ya tafi gidan abokin. Yana zuwa ya sallama, aka ce ana sallama, wani ne, wani ne, wani ne, kuma tana cikin gidan, kuma suna tare da mutumin, tunda yana da ɓangaren sa, yana da gidansa. An yi waya da shi, ya buɗe ƙofa ta shiga. Matansa ma ba su sani ba. Ya shiga, ya yi maza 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 ya sa ta fita. Da Allah ya zo tonan asirinta, sai ta manta gyalanta akan center table ɗin falon mutumin. Ta yi maza ta fita ta waccar ƙofa, shi kuma ya shigo. Yana shigowa sai Allah ya nuna masa ga gyalan matarsa a wurin, ta manta gyale ko ɗan kwali. Suka zauna suka gaisa suka yi hira kaza kaza, ta ciki na ciki. Sai bayan ya koma sai aka ce masa ta koma. Ya bincika kuma aka ce mai nan ta zo. Suna da yaudara ta fi dubu. Shi yasa in za ka yi aure, ka auri mace mai amana, mai aminci. Idan ka kuskura ka auri matar da kyau ne ya ɗauke ka ka aure ta, babu tarbiyyar addini a gidansu, za ta ci amanar ka, kuma za ta yi ta yaudara ka, kai ta ciyar da ita masara, tana zuwa gidan wani tana tsiya. Ba na son irin waɗannan maganganun, suna damuna ko na tashi daga karatu, wallahi suna damuna wallahi matuƙa, amma kuma dole na gaya muku saboda halin da muke.